Masu kallon mu a nan shirin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata, assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar za mu tattauna ne akan wani abun tarihi da ya faru a ƙasar Afirka, inda tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Mr. Jacob Zuma ya tsinci kan shi a gidan yari, inda zai share watanni 15 bayan da kotu ta kama shi da laifin cewa ya rena ɓangaren shari'a domin ya ƙi yadda ya je ya amsa tambayoyi a gaban kuliya dangane da zarge-zargen cin hanci rashawa da ake masa. 'Yan majalisar dattawa na Najeriya sun yi wata rawar gani inda suka ki amincewa da nada Miss Lauretta Onochie a matsayin kwamishinar hukumar zaɓe da za ta wakilci yankin jihar Delta, kamar da yadda majalisar ta yi zama kuma ta amince da wasu, amma wannan wadda shugaba Buhari ya turo domin a tantance ta suka ƙi amincewa da ita. Malam Nasiru, wannan za a ce kamar wani tarihi ne fa da majalisar ƙasa ta kafa na cewar an samu wani yanayi da za ta ƙi amincewa da buƙatar shugaba Buhari, duk da kuwa alwashin da suka yi ta faɗa a baya cewa su 'yan amshin shata ne, za su yi ma shugaba Buhari duk abin da yake sha'awar a yi mashi.
Sanata Kabiru Gaya sun yi ƙoƙari ainihin kwamitin harkokin zaɓe, amma babu yadda za su yi a yanzu kam, saboda abubuwan da suka faru da abubuwan da wannan harkar ta ƙunsa. Wato na ɗaya dai, wannan mata ta ce ga jihar da ta fito, jihar ta jihar Rivers ne, amma jihar mijinta jihar Delta ne, kuma ita ta ce a yanzu jihar mijinta ta ɗauka, alhali sun san cewa ita 'yar jihar Rivers ce, kuma da akwai kwamishina na jihar Rivers wanda yake wakiltar wannan jiha a cikin harkar hukumar zaɓe. To kaga wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma shine ita kanta har takara ta yi a jam'iyyar APC, ko da yake ta fito ta ce cikin shekara 2 da suka wuce ba ta daina harkar takarar, ta daina harkar ma siyasa ta APC. Na uku kuma, shi kansa shugaba Buhari ya ba ta aiki a ofishinsa na mataimakiya ta musamman, kuma a wannan aiki da ta yi, ta yi maganganun siyasa, ta saba da mutane iri-iri, ta zazzagi mutane, an zazzage ta. To kaga shi kansa ya tarfa mata wani abu wanda idan an zo an ce kuma ita za a sa ta gudanar da zaɓe a wata jiha, mutane da yawa za su yi ta baba cewa wannan mata bata kamata, bai kamata a ce an sa ta a cikin wannan abun ba.
To da haka Malam Nasiru, kana ganin kamar wannan zai zama izina ga shi shugaban ƙasar da waɗansu 'yan ƙasa ma masu sha'awar su yi irin wannan kutsen, domin za a kai lokacin da duk gatanka, duk alhormar da za a so a yi maka, idan ba a dasa ta akan aya ta gaskiya da adalci ba, ba lalle ne irin wannan yunkurin shi tasiri ba kenan ko?
Eh to, idan su 'yan majalisa sun ɗauki irin wannan kuwar da wannan kwamiti ya ɗauka, har su iya fitowa su ce ba su yi ba, ko da yake su kansu sun gani a lokacin da ake zaman ire-iren mutanen da suka zo, duk da cewa shi Sanata Kabiru Gaya ya buɗe zaman ya ce 'yan jarida su zo da kyamarorinsu da komai a ɗauka an yi, amma duk da haka wato abubuwan da za su iya faruwa, kamar yadda shi babban wato shugaban ita majalisa Ahmed Lawan yake ta faɗa cewa su 'yan anshin shata ne, to yanzu wannan anshin shatan ba na jin zai ci gaba da aiki.
El Faruk, wannan za a ce wani abu ne na ƙwarai da majalisa ta yi, ko kuwa ba a yi mata adalci ba, ganin cewa in ma zama ɗan jam'iyya ne lalura ta ce ta daɗe ba ta zama 'yan jam'iyya, idan ma zama 'yan wata jiha ce jihar mijinta, dokar ƙasa ba ta hana ta amshi sunan wannan jihar ta mijinta a matsayin jihar ta ba. To kana ganin anya an mata adalci, anya ba a yi Ba a yi tsanani ba na ƙin ba ta wannan damar ta wakilci wannan yanki a majalisar zaɓe ta ƙasa?
To, akwai dai mahimman dalilai da suka saba wa shi kan shi kila wannan tsari da wasu ke gani kamar ko an yi adalci ko ba a yi ba. Da farko, wasu da suka fara tunda aka fitar da sunanta cikin waɗanda za a tantance, aka fara zargin cewa ai ita tana ma da shaida mallakar ƙasa biyu, kamar yadda wasu daga cikin 'yan Najeriya za su mallaki zamansu na ɗan Najeriya su mallaki na wata ƙasa. Wannan shine zargi na farko da wasu suka fara yi. Sai kuma batu na biyu da ya bayyana a gaban majalisar, a zauren majalisa, shine aka bayyana cewa bai yiwuwa a ba da wato kwamishinoni daga jiha ɗaya da za su wakilci jiha, dole ya saba tsarin wato raba daidai na ayyuka da ake rabawa a Najeriya, musamman ga shi Kabir Gaya, kamar yadda shi Malam Nasiru ya daura. To amma dama shi rayuwar ɗan Najeriya kusan tana ɗauruwa ne akan abin da ya gado. Ana ganin kamar zai iya yin tasiri, tunda kaga ai in baka manta ba, ministar kuɗi ta baya Kemi Adeosun, ai ƙaramin abu da ta raina shi ya cire ta a kujeranta na ministan kuɗi, wato na yi wa ƙasa hidima da bata yi ba.
Eh, amma na ga wata kotu daga baya bayan nan ta ce bai kamata tun farko rashin wannan takardar yi wa ƙasa hidima ya zama hujja da za a ƙi bata minista ko kuma a cire ta ba.
Eh, to akwai dalilai na an sahale ta tafi, ta ki tafiya, ko kuma a'a an sahale kada ta tafi. Duk akwai irin waɗannan, kila shari'a ne za ta iya yin halinta akan wannan tsari, tunda wasu sukan tafi da sunan sun tafi yi wa ƙasa hidima, a ƙarshe ba su halattan inda ya kamata su yi aikin, ballantana su dawo a ba su takardan amincewa. Waɗansu kuma su da kan suke buƙatar ma su je ko da shekarunsu sun ɗara waɗanda ya kamata su yi wa ƙasa hidima. To amma in muka daga ita kanta wannan mata, dama mafi a'ala tun farko da aka fara kuwa akan cewa ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ya kamata ita kanta wato jam'iyyar APC da gwamnatin shugaba Buhari su ma sauya ta daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin ba da suna, domin kusan irin wannan yake kawo ake ganin kamar babu wato ga maciji tsakanin majalisa da ɓangaren zartarwa. Maganin kar a yi kar a soma. To amma wannan kusan ya cire ma majalisa zargin da ake mata na cewa 'yan anshin shata ne ga ɓangaren zartarwa, musamman ma ga shi shugaba Buhari.
Gadi, a daidai lokacin da Lauretta Onochie take tararrabin rasa samun wannan damar ta wakilci wani ɓangare na Najeriya a majalisar zaɓe ta ƙasa, akwai mutane kamar Profesa AA Zuru, wanda su wata 6 da ya gabata ma ya kamata a ce ya bi sahun abokanin aikinsa domin a tantance shi ya fara aiki, amma sai wannan karo ne ya samu tsallake wannan siraɗin da ake zargin wasu 'yan jihar sama sun so su masa bukulu domin kada ya same shi. Me wannan yake nunawa ga wato cancanta da baiwa mutane dama su yi wa ƙasa aiki a kan lokaci ba tare da an samu irin wani jinkiri na wata 6 da ya samu ba?
Wannan shi ke ƙara nuna ma 'yan ƙasa cewa 'yan majalisar da yawan su wato ba don jama'a suke aikin ba. Wannan matsala ta Profesa AA Zuru, ka gani wanda ya kamata shi kare shi a majalisa, wanda ya kamata ya masa tsaye a majalisa, wanda ya kamata ya wakilce shi ya ƙoƙarin ciwo kan 'yan majalisa, ko ma da bai cancanta ba ya masa fadanci ko ya jawo ra'ayin 'yan majalisa a haƙura da shi a tantance shi, shi ya shiga gaba wajen a dakatar da shi. Profesa AA Zuru bai nemi mukamin nan ba, shugaban ƙasa ne ya ga cancanta shi ya ɗauko shi. Profesa AA Zuru tsohon shugaban jami'a ne, kuma ya yi aikin nan, ba wai an cire shi ko an kore shi ba. Yana da record, yana da tarihi mai kyau na aikinsa. To an ɗauko shi an bashi, amma a ce wai wani sanata daga garinsu saboda ƙiyayya ta gida zai fito ya ce kar a tantance shi, kaga wannan abin kunya ne. An dai sa'a da yake su sauran sanatocin sun hankalta da cewa babu dalilin da zai sa a tantance wannan profesa, yau an ka tantance shi.
To amma ina ga shi wannan dan majalisa kamar ya musanta cewa bai yi bukulu ba, kuma kamar akwai aminci da ƙauna ko ya yi wata muhimmiyar rawa kan a samu wannan tantancewar ko?
Ai a maganganun da ya yi ba su dace da ayyukan da ya yi a cikin majalisa ba, domin da cikin majalisa an ga ya tashi ya taka wata rawa ta ƙoƙarin a tantance wannan mutumin, ai da ba sai ya yi wata magana ba, kowa ba zai zarge shi ba. Amma a majalisa ba a ga ya yi tsaye yadda aka saba 'yan majalisa za su yi tsaye ga wanda duk ya fito daga yankin su, su ga cewa ya samu ya take wannan tantancewa ba, shi bai masa tsaye ba. Saboda haka duk wani bayani da aka yi yanzu ba yana da wahala A yarda da duk abin da zai faɗi. Bari mu yi magana akan wannan Onoche ɗin, wadda na ji Profesa Jega, tsohon shugaban INEC, ya faɗa cewa dalili biyu da zai sa majalisa bai kamata ta tantance wannan matar ba. Ya ce dalili na farko na doka, idan aka ɗora ta bayan akwai rashin cancanta tare da ita, tunda akwai wata da ake kira May Agbamuche-Mbu daga wannan jiha ta Delta, to idan da an yi ƙarfin hali, wato an tursasa ta, ta samu ta wuce, to can gaba idan ta yi aiki, tunda aikin hukumar zaɓe mafi yawa yana kai kotu, to idan an je kotu, to za a yi amfani da wannan dama na a soke duk wasu ayyukan da ta yi domin an ɗora shi akan tubali na rashin dacewa. Abu na biyu shine, to in aka duba shi ma sanin ya kamata, za a ce bai kamata mutumin da ita wannan hukuma mai muhimmanci wadda ake so a ɗauko mutanen da wato ba su da hannu da siyasa ba, a ɗauko mutumin da ake zargin dame-dame yana cikin siyasa, har ya yi takara, ba ma takara so guda ba, kuma ta yi zama cikin shugabannin ƙungiyar masu goyon bayan wannan gwamnatin ta Buhari a ƙarƙashin jam'iyyar APC, a ce wadda ta riƙa wannan mukamin, ko da babu wata wakiliyar da ta fito wannan jihar, bai kamata a ce an ɗauke ta ba saboda wannan hannu da ruwa da tsaki da take da cikin harkokin siyasar APC.
Malam Nasiru, lokaci da za mu shiga labarinmu na biyu, wanda shine na Jacob Zuma. A matsayin na tsohon shugaban ƙasa ta Afirka ta Kudu, an wayi gari ya je gidan yari, zai watanni 15. Da ya ce ba zai je ba, amma dai da ya ga rubutu ko ina zagaye da shi da kwai matsala, ya kai kansa ya shiga wannan gidan yari, ya fara wannan wa'adin da aka yanka masa. Wa'adin nan ba ma na laihin cin hanci da rashawa da ake zargin su ba, a na rena kotu. Idan ana yi wa shugaban ƙasa ko tsohon shugaban ƙasa irin wannan shari'ar, a wani tasiri zai ga ƙasar? Kuma nan Najeriya, wani darasi ya kamata a koya akan abin da ya faru da Jacob Zuma?
Wato shi ba ma tsohon shugaban ƙasa ba ne ko wani abu, a'a, babban mutum ne. Yana cikin gwarazan da suka yi aiki ko yaƙi da gwarazan Afirka ta Kudu irin su Walter Sisulu, su Nelson Mandela, wajen samuwa Afirka ta Kudu 'yancin kanta. Amma duk da haka babu wani ɗar da ita kotun nan ta yi na yanke wannan hukunci ga wannan bawan Allah. To me yasa aka yi haka? Saboda ci gaba da suka samu ta harkar shari'a da harkar siyasa da sauransu. Wannan ya jawo wato ƙasashen Afirka yanzu za su iya koyan darasi babba, kuma dukkan shugabannin da suke ɗauka za su iya yin kama karya su koma gida su huta, in sun sauka to za a iya bin su da irin wannan abin. Tunda kaga shi ba ma wai laifin da ake zargin yayi ne aka kai shi kotu akai ba, a'a, saboda an gayyace shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Duk gayyatar da aka yi masa, sau ɗaya kawai ya taɓa zuwa kotu a cikin duk gayyatocin da aka yi masa. Kuma wannan zuwan ma da ya yi, sai ya fushi ya fice daga kotun, bai ƙara zuwa ba. To wannan shi ya jawo ita alƙaliya da ta zo sai ta yanke wannan hukunci na wannan ɗauri. Ko da yake saboda farin jininsa musamman a yankinsa na KwaZulu Natal da kuma babban birnin ciniki na Afirka ta Kudu, Johannesburg, ana nan ana ta ɗauki ba daɗi da 'yan zanga-zanga da kuma 'yan sanda da sauransu.
zanga-zanga
Har sojoji ma an ce an tura domin su tabbatar da cewa sun kwantar da wannan wutar. Amma dai babban saƙon a nan shine za a iya yin wannan kuma an yi. Saboda haka wannan zai iya zama darasi ga sauran shugabannin Afirka.
Umar El Faruk, ba ma shugabannin Afirka ba, kamar nan Najeriya akwai waɗansu ƙananan mutane ma, ko jami'an gwamnati, tsohon ministoci ko su manyan jami'an gwamnati da ake gayyata kotu su ki zuwa, ko a gurfanar da su su zo su ma amsa tambayoyi su ki zuwa, kuma ba a yi musu komai ba, kuma babu alama za a yi musu komai. Shin irin haka idan yana ci gaba da faruwa ba a ɗauka mataki, shin za a wayi gari a ce ma wani shugaban ƙasa wanda ya taɓa riƙon shugaban ƙasa za a yi masa irin wannan hukuncin domin ya zama izina ga sauran 'yan ƙasa?
To ƙwarai ku, wannan abu ya zama kamar ma babban darasi ma, ba ma ga wato ƙasashen Afirka kaɗai ba, ga ita kanta uwar Afirkan, wato Najeriya, wadda kusan a nan ne ake samun matsaloli irin na wato raina ma kotu.
Wadda kusan a lokuta daban-daban alkalai kusan kamar su suke sewa kansu waɗannan reni ta hannun lauyoyinsu kamar yadda ake zargi, wadda ana fakewa da rashin lafiya ko zuwa neman lafiya a ƙasashen waje. Mun ga yadda wasu suke suman ƙarya, wasu a kai su a gadon asibiti, wasu a kai su a kujeran asibiti, a yayin da kuma suka yi badakalar a tsayensu da tafiya da manyan motoci suke tafiya babu wani shakka. Amma a yayin da shari'a ta zo kansu, ko su sume, ko su hawo farfadiyan ƙarya, ko su hawo baccin ƙarya, duka waɗannan abubuwa sun sha faruwa a Najeriya, wadda kusan reni ne ga tsarin shari'a. To abin da ke ciki shine idan alƙalai da lauyoyi ba su gane cewa su ne alƙiblar ƙasa ba, to waɗannan abubuwa da suka faru da Jacob Zuma da ita kanta ƙasar Afirka ta Kudu a halin yanzu ya zama babban darasi, izina ga waɗanda suke Najeriya. Domin kusan dama abin da ake fakewa da shi shine rigar kariya. Gwamna zai ta abin da yake so, ba abin da za a yi masa, ana tunanin cewa yana da rigar kariya. Haka shugaban ƙasa zai abin da yake so, ana ganin wannan rigar kariya ita take taimaka masa.
Eh, to amma kariya dai tana aiki ne in kana mulki, in ka sauka ya kamata a ce wannan kariyar dama ta kan sauke kuma a yi abin da ya kamata. Amma abin damuwa shine har yanzu duk zarge-zargen da ake wa gwamnatoci, tsoffin shugabannin kasa ko ɗaya ba mu ji wanda aka gurfana a gaban kotu ko ma aka yi kwamiti aka ce ya zo ya amsa tambayoyi akan badakala ta cin hanci da rashawa da aka tafka ko ya tafka ko kuma ɗansu jami'an su ya ba su dama suka tafka ba.
Kusan abin da ya yaudari shi kan shi Jacob Zuma kenan, yana ganin kamar ai tunda yana daga cikin mutanen da suke masu ruwa da tsakiya a ƙasar Afirka ta Kudu, to yana da abin da zai iya yi domin ya kuma ci gaba da riƙe wannan mutuncin. Kusan kamar riƙe shin da aka yi shi ya haddasa wannan zanga-zanga da aka yi a musamman ma a birnin Johannesburg, da ma zanga-zangan yanzu ta rikide ta zama sace-sace, ta kai ga har an kashe akalla mutum shida, a halin yanzu an kama kusan mutum 500 ko sama da haka waɗanda suke zanga-zanga. To kaga ƙasa ce wacce akalla tana fama da matsalar tattalin arziki da COVID da ya mata illa, don tana daga cikin ƙasa a Afirka da wannan cuta ta annobar COVID-19 ya fi mata illa. To kamata ya yi ya zamana cewa a ƙarfafa shi kanshi tsarin shari'a, alƙalai su kiyaye abubuwan da zai zubar da kimansu da kimar ƙasansu, sannan kuma su kansu waɗanda suke gatsali ga ɓangaren shari'a, in aka yi wasu hukunce-hukunce ba Najeriya ba da sauran ƙasashe zai zama darasi, kuma hukunci akan tsoffin shugabannin ƙasa shi ma zai samar da alƙibla ga waɗanda ke kan kujera, domin kiyaye ma ka bari a ci hancin shi ma laifi ne, ba wai ka ci hancin ba ma kaɗai.
Mun gaji za a cewa ɓangaren shari'a shina da muhimmiyar rawa da ya kamata ya taka kamar nan Najeriya. Idan ka duba Afirka ta Kudu, wannan alƙalayyar da ta yi wannan shari'a ai ga alama ta nuna cewa jajirtacca ce, kuma ana tsammanin tsarin shari'a na can ƙasar Afirka ta Kudu yana ɗauke da alƙalai masu ƙarfi, masu iko wanda ba a zare masa ido. Na ganin Najeriya akwai lokacin da tsohon shugaban hukumar DSS wato Lawal Daura ya taso ƙeya waɗansu maimayan alƙalai akan maganar cin hanci da rashawa. Shin idan ana samun irin wannan badakalar, ta ina ne za a iya samu a yi wa shugaban ƙasa ko wani tsohon shugaban ƙasa ko wani babba mai faɗa a ji iko da zai iya sa a kai shi gidan yari?
Wato ƙasar Afirka ta Kudu ta daɗe tana wato da ingantaccen ɓangare na shari'a. Kuma idan muka duba tun lokacin da ana fafutuka na neman 'yanci, Nelson Mandela shine gwarzon neman 'yanci a Afirka ta Kudu. Kuma sau 13 yana kai wato hukumomi da wannan lokaci na mulkin mallaka ne, Turawa ne, kuma kotun masu shari'ar nan duka Turawa ne da yawansu. To amma ya kai so 13 yana kai gwamnati ƙara, amma cikin 13 ɗin nan so bakwai yana nasara, so shidda ne kawai ake abun nan. Daga cikin so shiddan ma guda huɗu ana korar ƙaran ne, amma guda biyu ana aka yanke masa hukunci akai, har da na shi wannan na zaman gidan yari. Amma idan mutumin da yake tsari gidan yari kuma a ƙarƙashin inuwan mulkin mallaka, a ce kotu tana iya bashi gaskiya a wannan lokacin da ake kallo ne a matsayin ɗan tawaye ko ɗan ta'adda, kai ka san cewa a harkar shari'a tana da ƙarfi a Afirka ta Kudu. Idan muka dawo ga wannan, wato ba kotu ba ce wadda ta fara ɗaure shi. Abin da ya faru, akwai wani kwamiti na bincike Da shi Jacob Zuma ɗin shi ya naɗa wannan kwamitin da kansa.
Wata hukuma ce ta bincike, amma ƙarfinta irin na kotu ne.
Yawwa, wata hukuma ce ta bincike mai ƙarfi wadda shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Jacob Zuma, shi ya naɗa wannan hukumar da kanshi don ta yi wannan binciken, kuma ta zo ta bincike shi. Wannan fushi da ya fita, shi yasa wannan hukumar ta nemi agajin kotu, kotu ta ƙwarai da ta shigo ciki. Kotu ta nemi ya zo ya kawo kanshi, bai zo kotu ba. Wannan walakanta kotu da ya yi shi yasa aka ɗaure shi waɗannan watanni 15. Kaga wannan ya nuna maka cewa kotuna ko ɓangaren shari'a a wasu ƙasashe, musamman Afirka ta Kudu, wato ɓangare ne mai ƙarfin gaske. Kada mu manta da cewa Jacob Zuma ɗin ma kanshi adadin mulkin sa ma bai yi ba, 'yan ƙasa suka taru suka tilasta shi sai ya sauka, har aka yi amfani da wato fatinsa ko jama'iyyarsa ta ANC ta saukar da shi. To in muka dawo da Najeriya, tasirin da wannan abin zai yi a Najeriya, alƙalan Najeriya har wasu ƙasashe na duniya ake tura su, suna zuwa suna ayyuka na shari'a. Kamar yadda aka tura sojoji su ba da gudunmuwa wajen yaƙe-yaƙe wasu ƙasashe, haka ake tura alƙalan Najeriya su ba da gudunmuwa harkar shari'a. To amma me yasa a nan gida ya zama kullun amarin shari'a yana yin baya? Abu na farko, zarge-zargen cin hanci da ake ma alƙalan Najeriya. Abu na biyu, wato tursasawa da hukumomi suke masu a gwamnoni. Zaka ga abin da gwamna ke so shi alƙali kai. Yau ya kai ba ma gwamna ba, shugaban fati na ƙauye wanda ko makaranta bai yi ba sai ya je ya ce ma alƙali mutumin nan da aka shari'a a sake shi, mutumin suna kuma a sake shi. Kagan shari'a ta lalace a Najeriya, kuma ba iyakar ta kenan ba, domin kamar yadda ka faɗa, abin da Lawal Daura ya yi ma alƙalai a Najeriya a lokacin da yana shugaban hukumar farin kaya ta DSS, tarihin Najeriya har duniya ta tashi ba zai manta da wannan abin ba, don abu ne wanda ba a taɓa yi ba a Najeriya aka yi kuma aka sha, kuma ba wanda ya ce komai. Ƙungiyar lauyoyi ba su yi wani tawaye ba, ƙungiyar kwadago ba ta ce komi ba, ma'aikatan shari'a kaga sun yi tawaye, sun yi yajin aiki kwanakin wannan lokacin ne ya kamata su yi yajin aiki, ba su yi ba. Alƙalan Najeriya ba su ce komai ba saboda kowa tsoron hukumomin Najeriya suke. To da zaran 'yan siyasa suka shiga gaba suka faɗi a ji, su ne sun sa alƙalai a hamata, sun sa kowa a hamata, to dole harkar doka da oda ta lalace.
Malam Nasiru, wannan abun da ya faru a lokacin Malam Lawal Daura, kamar ba a ɗauki wani mataki ba, kuma ko da an ɗauki mataki, shin idan ba wani laifi ne tabbatacce su ake zargin alƙalan nan sun yi ba, alal misali, ai ba za a ɗauki wannan mataki a kan su tun da magana ce ta cin hancin rashawa, kuma a lokacin DSS ta samu ta yi bincike na sirri, ta tattara bayanan sirri, kuma ta bi kadin, kuma wurare da dama an samu 'yan nan kuɗaɗen da ake tsammanin akwai su.
Umaru, wasu daga cikin alƙalan nan ma sun ce an musu ƙage da ƙaharu da ƙarya a lokacin da wannan abin yake faruwa. Akwai wanda ma suke ganin cewa kuɗaɗen da aka ce an samu a gidansu, ya za a ce cikin minti 20 an ƙirga naira miliyan kaza, da me aka ƙirga? Aljannu ne suka ƙirga koya aka yi? To kaga ire-iren wannan abin ana yi ne domin a tirsasa su. Watakila akwai wasu shari'o'i da suke gabansu da ake so a tabbatar da cewa abin da gwamnati take so shi aka yi. Kuma kaga su gwamnati a Afirka ta Kudu, shi Cyril Ramaphosa wanda ya ɗauki mulki a hannun shi Jacob Zuma shi ne mataimakinsa, kuma ko ba kome za a ce zai iya masa kara, kuma duk yaran Nelson Mandela ne. Amma tun da dai wannan abin ha bincike ake yi kuma shari'a ce ta taso, kaga bai taɓa saka bakinsa ko ya ce kada a hukunta wannan mutum ba. Amma a nan ƙasar ire-iren waɗannan abubuwan su kansu alƙalan suna tsoron hukuma. So kaga abin nan da ake kira separation of powers, wato a rarraba tsakanin majalisa da ɓangaren shugaban ƙasa da ɓangaren shari'a, ana samun matsala na kowa sanin inda ya tsaya da kuma inda wannan zai shiga. Kowa ya ɗauka shugaban ƙasa shine kaɗai zai iya ɗaukan bulala ya tsatsala wa kowa. Kuma Kowa ya ɗauka shugaban ƙasa shine zai iya ɗaukan bulala ya tsantsala wa kowa. Saboda me? Saboda irin burbushin mulkin soja da Najeriya take fama da shi. An fara dimokuraɗiyyar, amma har yanzu dimokuraɗiyyar nan bata rikiɗe inda kowa zai iya cin gashin kansa ba, da ita majalisa da ɓangaren shari'a da ɓangaren shugaban ƙasa.
Amma Umar S Faruk Ahmed, wannan dai bai karkare zarge-zargen da ake alkalai cewa suna cin hanci rashawa, suna wandaka, sun wasu sun mallaki abun da wato ya zarce hankali, wanda ake kwatantawa cewa kamar sun shiga jerin waɗanda suka shahara wurin cin hanci rashawa domin irin dukiyoyi da suka tara, musamman waɗanda suka yi shari'o'i na siyasa ko?
Kwarai da gaske, idan ka lura da abin da ma ya faru tsakanin shi wancan lokaci da shi Daura ya yi aikin kame waɗannan alƙalai, kusan an gama kamar gyara a ɓangaren shari'a. Kusan a lokacin sai ake ganin kamar alƙalai sun dawo yanke hukunci daga dara saboda irin abubuwan da suka faru. Kuma kada ka manta, alƙalin alƙalai na wancan lokaci Walter Onnoghen shi ma yana daga cikin waɗanda aka zarga da irin maƙudan kuɗaɗe na cin hanci da ya karɓa, wadda kusan ita ta yi sanadiyar rasa kujeransa. Akwai wani tsohon lauya da yake mamaki, ya ce ai abin da mamaki a ce a riski mutum a shekarun aiki irin nasa da irin makudan kuɗaɗen da ake zargin Walter Onnoghen a wancan lokaci. To kaga wannan ya nuna ƙarfin zargi kenan da ake zargin sa a wancan lokaci. Shi yasa ake gani kusan wasa da shari'a da ake yi ana ganin da hannun alkalai, yawan ɗage shari'a da ake yi ana ganin da hannun alkalai, yawan tura mutane gidan kaso su yi zaman su ba tare da yanke hukunci ba, duk ana gani kamar hannun alkalai ne, wadda inda ana gaggauta yanke hukunci ana kuma yin shi bisa tsari da gaskiya, da har yanzu ba za ka samu yawan laifuka a teburin alkalai ba, sai dai yawan hukunci a gidan yari.
Da haka mun gadi, in ana so abin da ya faru Afirka ta Kudu ya riƙa faruwa a Najeriya, sai an samu suma alkalai jajirtattu, kuma a yi garan bawul, a karkaɗe waɗanda ake ganin ƙazantattu ne, a musu hukunci domin ya zama izina ga sauran alkalai kada su yi abubuwan da zai saba hankali na karɓar cin hancin rashawar da har al'umma an gane cewa wanda ke da galihu da kuɗi shi ke samun nasara a gaban shari'a, talaka sai dai a kada shi.
Wato dole ne a yi ƙwaƙƙwaran bincike game da irin dukiyoyin da waɗansu alƙalai ke tarawa. Abin fa ya wuce hankali. Sannan kuma dole a yi gyara ga dokoki na gudanar da aiki na alƙalai, su ma kamar ana ta sa ƙafa ana take dokokin da ake ce ma ethics.